بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في العبادة والخلق والتقدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة ربه وهدى الناس إلى صراط الله المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abinda za mu tattauna a wannan darasi, a wannan maudu'i, shine ma ba'dal maut, bayani ma yakunu ma ba'dal maut min ahwali yawm al-qiyama, bayanin abin da zai kasance bayan mutuwa daga halin ranar tashin alkiyama, da kuma alhassu alal a'mali salihah wa tahdhir min a'mali sayyi'a. Sannan kuma a samu adda'awatu ila al-mubadara, ila mubadarati bit-taubati nasuha qabla fawati al-awan, a samu kira zuwa ainihin wato bawa ya gaggawar tuba gabanin lokaci ya ƙwace masa, gabanin ya rasa, gabanin wato ya samu kansa ya mutu. Da yawa daga cikin mutane suna zaton cewa idan mutum ya mutu aka je aka binne shi, komai ya yanke, ya bar duniya kenan, ba abin da zai zo masa yanzu bayan mutuwa, ba abin da zai faru gare shi in ba wato kabari da tashin alkiyama kawai ba. A'a, bayan mutuwa akwai rayuwa da take hayatun barzakhiyya, hunaka hayatun ba'da al-maut wa hiya hayatul barzakh, rayuwa ta barzahu, rayuwa ta wanda ya mutu ya bar duniya yana kabari, bai tafi lahira ba tukun. Lahira ita ce ranar lahira, yana kabari, a kabarin nan ainihin wato akwai wata rayuwa ta daban wadda akwai ta, lalle wajibi ne mu santa, mu imani da ita, duk da ba mu san hakikata ba, ba irin rayuwar mu wannan da muke a duniya ba, amma mu imani akwai ta, mu yi yaƙini cewa rayuwar nan za ta kasance ga kowane ma'abucin kabari, yamma ta ni'ima ko ta kishiyar ni'ima, ma'ana ta rahama ko kuma ta azaba, gwargwadon abin da ya aikata. Kamar yadda in muka kalli littafin Allah, muka yi tsokaci da littafin Allah Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na abin da zai kasance bayan mutuwa a wurare da yawa, cewa idan mutum ya mutu aka ɗauki wato gawarsa aka sa a makara, aka doshi kabari, aka sa shi cikin kabari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: innal abda idza wudi'a fi qabri wa tawalla anhu ashabuhu innahu la yasma'u qara'ani alihim. Farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan mutum ya mutu aka sa shi kabari aka binne shi, wanda suka kawo shi, wani suka kawo jana'izarsa, ‘yan uwansa, danginsa, ‘ya'yansa, iyayensa, kaza kaza nasa, jama'ar gari suka juya, Allah zai da masa da ransa, ya ji sawun takalmansu suna juya suna barinsa. Na'am, suna juya suna tafiya suna barinsa. Qala ya'tihi malakani fayuq'idanihi fayaqulani lahu. Sai wasu mala'iku su zo guda biyu, tayar da shi, su zaunar da shi, su ce masa: ma za kunta taqulu fi hadha ar-rajul? Me kake cewa game da wannan mutum, ma'ana game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? قال: فأما المؤمن فيقول: أشهد أنه عبد الله ورسوله. Mumini nan take sai ce: ashhadu annahu Abdullahi wa rasuluhu, ina shaidawa Annabi Muhammad wannan bawan Allah ne, manzan Allah ne.
Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a cikin wani hadisi na Imam Muslim, yake cewa innal mu'mina, lalle mumini, idza su'ila fi qabrihi, innal mu'min aw al muslim idza su'ila fi qabrihi shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, wa dhalika misdaqu qawlihi ta'ala وذلك مصداق قوله تعالى: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويذل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. Cewa mumini idza su'ila fil qabr, in aka tambaye shi, mala'ikun nan suka tayar da shi, ya ji takalmi ko san takalmin wucewar tafiyar komawar wanda suka kawo shi makabarta, waɗannan mala'iku guda biyu su zaunar da shi, su tambaye shi: ma za ta kulu fi hadha rajul, me kake faɗa game da wannan mumini? Amma al-mu'min fa yaqulu: ashhadu annahu Abdullahi wa rasuluhu. Qala fa yuqalu lahu: انظر إلى مقعدك من النار، فقد أبدلك الله به مقعدا من الجنة. Sai duba, sai a buɗa masa wata taga ko wani wuri ko wata, a ce kalli wurin zamanka a cikin wuta. Ma'ana da ka kafirce wa Allah, da baka ba da wannan ansa ba, da ba ita ka bayar ba, da kishiyarta ka bayar, duba gidanka, ga gidanka can a cikin wuta. Ce amma duba, Allah ya canza maka, sai a rufe wannan a buɗe gidansa aljanna. A ce duba ga gidan da Allah ya canza maka a gidan aljanna sakamakon kaɗaita Allah da kai. Qala nabiyullahi alaihi salatu wassalam: fa yarahuma jami'an, ay yara maq'aduhu fi an-nar wa maq'aduhu fil janna. Ya ga mazaunarsa a wuta, ya ganta a wuta, a aljanna. Ainihin wato Qatada ya ce aka ba mu gaya mana cewa annahu yusahu lahu fi qabrihi 70 zira'a. Wannan kabarin, wannan ramin da ake dan haƙawa, dan tsuro, a dan tsaga, a tura mutum da kyar, mumini sai Allah ya yalwata masa wannan kabari sakamakon imaninsa da nagartarsa. Allah ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Sakamakon imaninsa da nagartarsa sai Allah ya canza, ya sa ya fi da waccan ansa daidai, a yalwata masa kabarinsa har zuwa ranar tashin alkiyama. In ya gama a nuna masa mazaunarsa, gidansa aljanna, ya ce rabbi aqimis sa'a, Allah tashi alkiyamar mana yanzu. Saboda gagga irin ta ɗan adam, ya ga gidan rahama, ya ga falala, ya ga alkhairi, a ce tukunna ba yanzu ba, kai bacci irin baccin amarya. Haka ainihin wato cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, amma idan wato munafiki ne ko kafiri, aka ce ma za ta ƙulu fi hadha rajul, fa yaqulu al-munafiq aw al-kafir: la adri, kuntu aqulu ma yaqulu an-nas. Ai ban da masaniya, ban sani ba, kawai na ji mutane suna faɗan kaza, ni ma na faɗi kaza, ban da wannan ba abin da na sani. Munafiki ya ce shi ma jiya ana faɗa, ce la da raita wala talauta. A sa wata guduma, waɗannan mala'iku sa wata guduma da za su dake shi, sai ya nitse cikin ƙasa, ya wata ƙara, ya wani ihu, duk wanda yake kusa da shi sai ya ji wannan ƙara, in ban da aljannu da ‘yan adam da Allah ya suturta ya rufa mana asiri, da muna jin wannan ƙara ta irin munafukai da akan daka a kabari ko kafirai, sai wannan rayuwa ta mu ta doron duniya ta gurɓata, kowa hankalinsa ya tashi, amma saboda ni'imar Ubangiji sai ya rufe mana wannan. Haka hadisi ya zo na Abu Ayyub al-Ansari, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita bayan rana ta ɗago, sai ya ji wani sauti yake cewa ai Yahudawa ne ake wa azaba cikin kaburburansu. Hadisi ne na Bukhari da Muslim. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sallar da zai yi sai ya nemi tsari: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnati masih Dajjal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wannan addu'a ko da yaushe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma salla illa ta'awwaza min azabil qabr, face sai ya nemi tsari daga ukubar kabari. Ya umarci manzan al'ummarsa su nemi tsari daga wannan azaba ta kabari.
Ta kabari Allah Maɗaukakin sarki ya ce awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Allah ya ce dan adam mutum ko kafiri baya ganin mun halice shi asalin halittarsa da ɗigo na mani, amma fa iza huwa khasimun, sai gashi mai tsananin husuma, mai musu, mai jayayya, mai musu da rububiyar Allah da uluhiyarsa, mai shirka da Allah, mai bayyana kiyayya da gaba ga Ubangiji. Wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa. Allah ya ce buga mana, yana buga mana misali, ya manta halittarsa har ya ɗauko kashi. Qala man yuhil idama wa hiya ramim, kashin wanda ya mutu ya ruɓe, ko kashin dabba da ta rididdige, ko mutumin da ya mutu, ya ce man yuhyil idama wa hiya ramim, wai wa zai iya raye wannan kashi bayan ya mutu? Kaga wannan ɗabi'a ce ta kafiri ta butulu, ya manta Allah ya halicce shi daga babu zuwa akwai, ya samar da shi, ya yi shi, ya da ba shi ba dalilinsa, Allah ya samar da shi, kuma ya ce bayan ya mutu ya dawo da shi kaso na biyu, wai wannan kuma wai ba zai yiwu ba. Ya manta ainihin wato da ba shi Allah ya samar da shi, yanzu yake musun dawowa da shi ta biyu. Don haka ya ku ɗan uwa al'ummar musulmi, wajibi ne lalle mu ji tsoron wannan azaba ta kabari, mu ji tsoron wannan rana ta alkiyama, mu ji tsoron tsayuwa gaba ga Ubangiji. Kada mu gafala, kada mu rafkana. Allah ya ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Kada ku zaci Allah ya gafala ko ya rafkana ga barin abin da azzalimai suke aikatawa. Ta me yasa ta lalayi musu? Inna ma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Kadai ya jinkirtar da su ne, ya yi musu talala dan wani wuni wanda ainihin wato a rannan ainihin wato fuska za ta canza, ranan da ainihin wato yawmun tashkhasu fihi al-absar, saboda tsananin wannan rana, saboda ainihin wato azabar wannan rana, fuska ta canza, zuciya ta zo makogaro, ainihin wato mutane su shiga cikin wani hali ainihin ranar tashin alkiyama. Babu shakka ainihin a wannan rana ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin wani hadisi na Abu Huraira cewa mutane za su yi gumi ranar tashin alkiyama, yu'raqu an-nasu yawm alqiyama hatta yazhabu araquhum fil ardi 70 zira'a. Mutane za su yi gumi ranar tashin alkiyama har sai guminsu ya kwarara a doron ƙasa zira'i 70, wal iyazu billah. Wasu kuma guminsu ya rufe su, ya kwarara a ƙasa bayan ya rufe su, wani guminsa iya gwiwa, wani iya cibiya, wani iya ƙirshi, wani ya rufe shi ma yana kwarara, saboda a wannan rana za a yi ƙasa-ƙasa. To da shamsu ala ru'usul khala'iq, za a yi ƙasa-ƙasa da rana akan mutane tana gasa su, tsakanin wato a mutane ɗan adam da rana gwargwadon mil 1. Salim mai ruwa ya ce mil 1 nan mil 1 ne na mashiyin kwalli, ko kuma mil 1 ne na masafatul ard na tafiya. Ko da mil 1 ne na tafiya yanzu tsakanin tsakanin ‘yan adam, tsakanin mu wato da rana wajen mil miliyan 90 da wani abu. Ya muke jin zafinta a duniya? Ina ranar da aka yi ƙasa-ƙasa da ita ta zo miliyan mil wato guda ɗaya. A wannan rana babu wata inuwa sai inuwar Allah Maɗaukakin sarki, sai inuwar Allah Maɗaukakin sarki, sai inuwar al'arshi. Babu wata inuwa da mutum zai shiga in ba wanda Allah ya sa shi a cikin inuwarsa ba. La zilla illa zillu, babu wata inuwa sai inuwar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda kaɗai Allah ya shi kai ya yi wa rahama, su ne za su samu kansu a wannan inuwa. Su Allah zai sa inuwarsa, su Allah zai sa za su ga wannan tsayuwa. Kuma yawmun ne kana miqdaruhu 50,000 sana, ke tsawonsa kamar tsawon shekara 1000, irin wanda muke ƙirga na kwana ɗaya, kwana biyu, sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, wata biyu, har zuwa tsawon shekara wato 70, abin nan 50,000, wal iyazu billah. Dan haka ya ku ƴan uwa al'ummar musulmi, wajibi ne mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu tanaji Abin da za mu kwanta kabari da shi, mu ba da ansa daidai, mu tanadi abin da za mu tsaya gaba ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da shi, mu ba da ansa daidai, mu yi abin da yake daidai, mu yi ƙoƙari kuma mu yi ikhlasi, mu kaɗaita Allah da ibada, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu bauta Allah kamar yadda ya ce, don mu samu tsira dangane da waɗannan ko wannan rana da wannan tun daga ranar da mutum za a sa shi kabari har zuwa ranar tashin alkiyama. Da wannan nake cewa al'ummar musulmi ina yi mana wato sallama a nan saboda ƙurewar lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.